Makonni 2 da rasuwarta, yanzu haka gwamnan jihar Kano ya yi umarnin a nemo fili domin gina mata masallaci ko kuma Islamiyya wacce za a sanya sunanta a jiki. Kazalika ya yi alkawarin ɗaukar iyayenta domin kai su zuwa ƙasa mai tsarki. Asma'u kenan wacce ta sha fama da lalurar ciwon kafa da ta kai da har sai da aka yanke kafar tata kafin rasuwarta kenan. Wacce kuma Allah ya karɓi rayuwarta a farkon wannan watan na Disamba na shekarar 2023 da muke ciki. Inda a wannan rana ta Lahadi 17 ga watan 12 na shekarar 2023, gwamnan jihar Kano tare da mataimakinsa Comrade Aminu Abdulsalam da sauran mukarraban gwamnatin jihar Kano suka kai ziyarar ta'aziyya zuwa ƙaramar hukumar Gwarzo, gidansu wannan yarinya, domin yin ta'aziyya ga iyayenta, ga al'ummar ƙaramar hukumar Gwarzo da ma al'ummar jihar Kano. Wanda a nan ne gwamnan jihar Kano ya alƙawarin ɗaukar iyayenta domin kai su ƙasa mai tsarki. Kazalika ya yi umarni nan take da a nemo fili domin siya a kuma gina mata makaranta ko kuma islamiyya da za a sanya sunan Asma'u a jiki.
Abubuwa na alheri da muka yi niyya, musamman wannan kai ta ƙasar Indiya da Allah bai yi ba, mun yanke hukunci za mu kai uwarta da ubanta aikin umara domin su je su. Kuma wannan zuwa da na yi, ina so na roƙi liman da sauran malamai da tijai da suke wannan guri a duba mana fili wanda za mu saya, ko dai mu gina mata islamiyya mu sa sunanta, ko mu gina mata masallaci mu sa sunanta. Idan Allah ya sa an samu wannan fili, ga mai girma mataimakin gwamna nan, sai a sanar da shi. In Allah ya yarda za mu biya, kuma za mu zo mu fara gini ba tare da ɓata lokaci ba. Wannan islamiyya ko masallaci sunanta za a sa, sunanta muke so a rubuta don mu dinga tunawa da ita. Kuma in Allah ya yarda za mu ci gaba da taimako domin an zama ɗaya.
Yarinya mai shekaru 8 kenan wanda in za ku iya tunawa take fama da ciwon kafa da kafar ta kumbura, wanda suka nemi taimakon naira miliyan 1,500,000, inda daga bisani kuma gwamnatin jihar Kano ta ɗauki nauyin nema mata lafiya. Wanda har ta kai ga gwamnan jihar Kano ya kai mata ziyara mabambanta a asibiti da ta kwanta tun kafin yanke mata kafa har zuwa lokacin da aka yanke mata kafa. Bayan kuma yanke mata kafa ne da gwamna ya je ya alkawarin fita da ita zuwa ƙasar Indiya domin ba ta kulawa ta musamman. Sai dai a shirye-shiryen da ake na fita da ita zuwa waccan ƙasa ta Indiya, tuna Allah ya karɓi rayuwarta. Wanda gwamnan jihar Kano ya nuna alhininsa da rashin jin daɗi na rasuwar wannan yarinya mai suna Asma'u. Inda kuma a wannan rana, kamar yadda kuke gani, gwamnan ya kai ziyarar ta'aziyya zuwa unguwarsu, zuwa gidansu wannan yarinya. Wannan yana zuwa makonni 2 kenan da rasuwar yarinya Asma'u, wacce Allah ya karɓi rayuwarta bayan yi mata wancan aiki. Za ku iya tunawa mun kawo muku labarai mabambanta da gwamnan jihar Kano ya kai mata ziyara a mabambantan lokuta akan gadon asibiti lokacin da take fama da waccan larura. Sunana Fahad Kabir Mitata.
Jamilu, kuna kare mana da Allah, haba, wai sai ku zo.
Ina kula an kare mutane.
Don girman Allah ka shiga.
In za a kira ka, an kira ka sai ka je alaji. Kuna cuta ne.